بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Litinin ce da ta daidai da 17 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 31 ga watan Disamba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 63 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taymiyat al-Harrani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda muka faɗi a baya, littafin nan Ibn Taymiyya ya rubuta shi ne don ya amsa tambayar da aka rubuto mishi daga garin Hama: "Ana gafarta malam, me ma'anar ayoyi da hadisai waɗanda ke bayanin sunaye da siffofin Allah? Menene malaman musulunci daga kan sahabbai da tabi'ai suka faɗi dangane da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai?" Shine Ibnu Taymiyya ya rubuta wannan littafi don ya amsa waɗannan tambayoyi. Sa'annan bayan da ya kawo maganganun malamai har zuwa kan zamanin shi, sai yake cikewa da maganar babban malami a Sheikh Abu Abdullah Muhammad ibn Khafif, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kun ga ikon Allah, Muhammad ibn Khafif Shirazi ne, Shirazawa Farisawa ne, kamar yadda nake faɗi a ƙarƙashin hadisin Tirmidhi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan aya: "Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum." In kuka ba da baya, Allah zai sauya ku da wasu mutane, sannan ba za su zama irin ku ba. Mutanen ƙasar Farisa, manzon Allah sai suka sahabbai suka tambaye shi wa suwaye wanda, sai dafa kafaɗa ainihin Salmanul Farisi, ya ce wannan ne da dangin shi. Waɗannan bayan Allah sun tsayawa addinin musulunci tsayawa ta gaskiya, kuma sun yi mishi hidima, sun yi rubuce-rubuce, sun yada addini, sun samar da addinin ƙarfi a kowane zamani. Allah cikin ikon shi, baƙar ƙaddara ta zo ta safi wannan yanki a ƙarni na shida zuwa ƙarni na bakwai. Shi'anci ya shigo ciki, haɗin gwiwar Ibn al-Mutahhari al-Hilli da zindiƙan sarakuna waɗanda yake kawai rayuwar duniyar su ita ta dame su. Ta wannan lokaci ne shi'anci ya shigo yankin ƙasar Faris. In ba haka ba, ahli sunna ne, don duk waɗannan da suka rubuce-rubucen nan dukkanin su ahli sunna ne. Sannan kuma har yanzu wani abu mamaki, ahli sunna su suka fi yawa a ƙasar Iran. Akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, sannan akwai 'yan Shi'a, amma ahli sunna su suka fi ƙarfi. To amma matsalar da ta faru shine ahli sunnan an samu da yawa daga cikin su rauni ya faru cikin su da bidi'o'i da sauran al'amura makamantan haka. Don haka sai zama ba su da wani yunkuri wanda ainihin suke yi. Sakamakon haka al'amura suka zo suka faru. Shine muke faɗi a ko'ina, idan ahli sunna ba su zage da ilimi ba, idan ahli sunna ba su dage da maganar aƙida da karantar da ita ba, suna tunanin bari su lallaba su, waɗannan 'yan bidi'an ba sa lallabawa. Da haka ne za su zo su wayi gari sai su yi ƙarfin da yake ko kuma kuna nan ana danne ku, ana cewa kun cika zafi, ku ba a hankali. Su kuma suna nan suna tafarfasa, ana ƙara cewa ku yi. Duk wani ɗan bidi'a in ya bayyana a cikin 'yan bidi'a, ba su taɓa ce mishi kai wautarka ta yi yawa, cewa suke ci ubansu, ai kai ne maganinsu. To mu kuma ba ci ubansu muke ba, mu ana yin karatu ne, amma ana bayyana ƙararren gaskiya ne. To amma sai a ce ƙararren gaskiya ta yi zafi, na haka ku rage. To kuna ragewa, su kuma suna ƙara ainihin hankoro. Shi kenan. Shi yasa ba ka ga duk zafin ruwa da tafasa shi, in ka ci gaba da zuba mishi ruwan sanyi zai koma irin shi. Iyakacin ta kenan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam yana kawo mana maganganun Malam Abu Abdullahi Muhammad ibn Khafifin, sai ya ce: "Wallazina ikhtaru", maganar da mu muke zaɓe, mu sufaye na gaskiya kenan, qawlu a'immatina, maganar malamanmu kuma shugabanninmu, A nan gaskiyar lamari abin da yake nufi shine malamanmu, shugabanninmu, limamanmu na sufaye, domin yana wannan magana ne da lahaja sufiya, a madadin sufaye yake yi. Amma daga cikin waɗanda suka yi ta'aliki akan wannan littafi na Hamawiya, akwai waɗanda suke nuna cewa a'a, nan da ya ce a immatuna yana nufin a immatu ahli sunna. Wallahu ta'ala a'lam. Amma ni na fi gamsuwa cewa yana magana ne don yana so ya bambance manhaji da mazhabin sufaye na gaskiya daga kuma waɗanda suke sufaye ainihin na ƙarya ne. Na haka maganar da muka zaɓa, wadda ita ce ainihin wato maganar shugabanninmu, tarkul mira'i fi dini, barin jayayya da gaddama a cikin addini, wal kalamu fil imani makhluqun aw ghairu makhluq, da kuma barin magana game da cewa imani halitta shi aka yi ma ko ba halitta shi aka yi ba. Mun fayyace wannan matsala, amma ɗauko wannan a matsayin babi na tauhidi ai ta jayayya a kai, wannan ma ba ta gaba ɗaya a cikin matsalolin tauhidi. Don haka kawo wannan matsalar cewa imani halitta shi aka yi ko ba halitta shi aka yi ba, wannan na daga cikin masailul kalam, suna daga cikin abubuwan da falsafa ta haifarwa da musulunci sharri a ciki, don ba a san ma wannan matsalar ba gaba ɗaya. Shi yasa an ka koma cikin wannan littafi, kamar da yake ishara, shafi na 434, za ka ga inda ya biya tattake matsalar, wanda in ba ku manta ba, in kuna bibiyar karatuttukan, za ku ainihin saurari inda muka zo muka tsaya, aka tantance wuri akan wannan matsala, aka kuma fayyace cewa ga yadda gaskiyar al'amari yake. To shine malam ya ce: wa man za'ama anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama wasitun yu'addi, wanda duk ya cewa manzon Allah tsakanin Allah yake da bayin Allah, yana isar da saƙon Allah, wa annal mursala ilaihim afdal, sai dai kuma waɗanda aka aiko manzon Allah wurinsu sun fi shi daraja, fa huwa kafirun billahi, to wanda ya kafircewa Allah, ya zama kafiri. Don haka ku dubi farkon maganar. Farkon maganar babu aibi a ciki, amma masu irin wannan maganar sun yi ne ta zama sharar fage na su gina ita maganar da za ta biyo baya, wadda ita maganar da za ta biyo baya ɗin barna ce. Kun ga sharar fagen ita ce annar rasula wasitun yu'addi, manzon Allah tsaka-tsakin Allah yake da bayan Allah, yana isarwa. Kaga me aibin wannan magana? Babu. To don haka ba ita yake wa ishara da za'amu ba da ya ce wa man za'ama, amma maganar da yake nufi da za'amu din ita ce wa annal mursala ilaihim, waɗanda aka aiko manzon Allah zuwa gare su, afdalu. To wanda ya riya haka, fa huwa kafirun billahi, to ya kafirce wa Allah. Wa man qala bi isqatil wasa'it ala al jumla faqad kafara. Hakanan kuma wanda ya faɗi cewa ai a jimillance ma babu wasu 'yan aike tsakanin Allah da bayin Allah, don haka bayi kai tsaye suke karɓo ibada daga wurin Allah ta zuciyarsu ko ta tunaninsu ko ta mafarki ko ta bacci ko kuma ta wahami, ka wahamantu abu, wato ka shakkala abu, sai kawai sai ka ji abun gashi yana zuwar maka. To duk wanda ya riya ainihin haka, to wannan mutum ya kafircewa Allah. To mu koma can baya a inda yake cewa man za'ama annar rasula wasitun yu'addi, wanda duk ya riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wasita ne, wato tsani ne tsakanin Ubangiji da kuma bayi, yu'addi, kuma yana isar da saƙon Allah ɗin. Sai dai kuma ya ce wa annal mursala ilaihim afdalu, waɗanda aka aiko manzon Allah zuwa gare su sun fi manzon Allah falala, to fa huwa kafirun billah, to wannan kafiri ne da Allah, ya kafircewa Allah. Gashi a ƙasa Professor Tuwaijiri ce: zahaba ba'du ahli wahdatul wujud, wasu daga cikin masu aƙidar wahdatul wujud, wa ala ra'asihim Ibn Arabi at-Ta'i, sama da su akwai Ibn Arabi at-Ta'i wa Ibn al-Farid da Ibn al-Farid wa ghairuhum, da waɗansunsu, sun tafi ila tafdilil awliya ala al-anbiya, cewa waliyai sun fi annabawa falala. Za mu zo mu tattauna dangane da Ibn Arabi insha Allah, amma abin da nake so ku gane, ku iya tantancewa, musamman kuskure na faruwa. Akwai Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi, Ba Maliki wanda ya yi wa Ƙur'ani tafsiri na Ayatul Ahkam, Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi. Ya kuma yi littattafai. Daga cikin littattafai na ilimin Alƙur'ani akwai Qanunut Ta'wil, akwai littafin shi dangane da fiqhin hadisi ko sharhin hadisi da yawa Sunan Tirmidhi, Aridatul Ahwazi, da makamantan littattafai irin wannan. Ya zo ɓangaren abin da ya shafi aƙida, ya rubuta littafi dangane da kare mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A menene sunan littafin? Al-Awasim min al-Qawasim fi tahqiq mawqif as-sahaba ba'da wafat Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wato samun kariya daga masifu dangane da tabbatar da matsayin da sahabbai suka samu kansu a ciki bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ciki ya yi raddi ga 'yan Shi'a da fayyace wasu shubuhohi masu ɗimbin yawa waɗanda 'yan Shi'a suke tawowa dangane da matsalolin sahabbai da kuma halin da suka samu kansu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan malami malami ne daga cikin jimillar malaman Ahlus Sunna, Abubakar Ibn al-Arabi. Sunan shi akwai al-Arabi, shi kuma wannan sunan shi babu alif da lam, Ibnu Arabi da na kira. Don haka sai suke cewa idza urrifa fa'arif, idan aka yi ma'arifa ga al-Arabi to fa'arif, sai ka gane cewa mutumin kirkin ne. Wa idza nukira, idan aka yi nakira, fastankir, to ka kyamata, mugun ne. To wannan Ibnu Arabi at-Ta'i al-Hatimi mutumin Dimashqa ne, kamar yadda tarihin shi nuna, ko mazaunin Dimashqa. Yana da wannan aƙida ta wahadatul wujud, kuma shi ne ya fi shaharata a wurin shi, ainihin aka fi jinta, kamar yadda kaga daga cikin ainihin littattafan shi. Yana da littattafai manya da ya rubuta. Akwai Fususul Hikam da kuma ainihin wato Hikamul Futuhat, da akwai kuma Alfutuhatul Makiya. Alfutuhatul Makiya tafsiri ne ai ya rubuta. Hikamul Fusus da Hikamul Futuhat, wato akan kira su da sunaye daban-daban, a ce Fususul Hikam ko a Hikamul Fusus, haka Alfutuhatul Hikam ko kuma Hikamul Fusus. Gashi Sharif Nasir ibn al-Hassan al-Husaini al-Kailani wani ne daga cikin waɗanda suka gabata shi ma a bisa wannan aƙidar, a kusan ƙarni na 12 shi ya mutu. Ya haɗa waɗannan fusus ɗin, ya yi musu ainihin sharhi gaba ɗaya, Majma'ul Bahraini fi Sharhil Fususaini. Gashi wannan littafin na Ibnu Arabi ne, ya mai sharhi. Wannan ainihin sharhin nashi gashi, tare da kuma wani sharhi na Mustapha ibn Sulaiman Bali Zada al-Hanafi. Shi kuma ya rayu daga ƙarni na 10, ya rasu cikin ƙarni na 11, hijira na da 1069. Shi ma gashi, Sharhu Fususul Hikam Libni Arabi, gashi nan. Waɗannan littattafan su ne manya-manyan littattafan da za ka zauna a tsanaki ka karanta aƙidu da maganganun Ibnu Arabi, waɗanda za ka ga su ne malamai na Ahlus Sunna suka tuhumci Ibnu Arabi akai kuma suka kafirta shi. Sannan kuma har zuwa wannan zamanin an samu waɗanda suke ta rubuce-rubuce akan Ibnu Arabi da aƙidar shi ta wahdatul wujud. Kaga wani malami mai suna Dr. Abdul Jalil Ibnu Abdulkarim Salim, a inda ya ce wahdatul wujud inda Ibn Arabi, ya tsaya binciken mas'alar aƙidar wahdatul wujud a wurin Ibn Arabi. Za mu wasu daga cikin waɗannan littafai, amma littafin da ya fi kowanne shahara dangane da raddi da aka yi wa Ibn Arabi shine Musri'ut Tasawuf ko kuma Tambihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi, wanda ainihin wato babban malami Albaqa'i yayi, almajirin Ibn Hajar ne mai Bulugul Maram.
Yana faɗakar da duk wani sakarai wanda ke ɗaukar cewa Ibnu Arabi ba kafiri ba ne. Yana tabbatar da cewa Ibnu Arabi kafiri ne, kuma babu shakka dangane da kafircin Ibnu Arabi. Ya ɗibo maganganu daga manya-manyan malamai irin su al'imamu Ibnu Hisham, mai littafin ainihin wato sharhi na littattafan Alfiya da sauransu, da maganganun su ainihin al'imamu Abu Hayyan Al'andalusi a cikin tafsirin shi Al-Bahar Al-Muhit, da kuma ainihin manyan malamai irin su Ibn Jauzi da makamantansu, wanda akwai yiwuwar za mu waiwayi waɗannan in tattaunawa ta kai tattaunawa. Mecece aqida wahdatul wujud? Abin da suke nufi da wujud a nan shine duniya ko kuma rayuwa. To abin da suke nufi da wahada shine ɗayantuwar duniya kaf a matsayin ta cewa duk abin da ka gani Allah ne. Don haka aƙidar wahdatul wujud, ko kuma yadda suke cewa wahdatul mawjud, abu ɗaya ne dai take nufi, shine tabbatar da cewa komai da ka gani Allah ne, kuma Allah shi ɗin ne komai. Don haka babu wata halitta, babu wani abu in ba Allah ba. Wannan ita ce wannan aƙidar. To malam yake cewa masu irin wannan aƙidar aka samu wasu daga cikinsu suka tafi akan cewa kuma to kaga bayan sun yi dameji dangane da rububiyya ta Allah da kuma uluhiyya ta Allah, domin dameji a cikin rububiyya yana kaiwa da dameji zuwa ga uluhiyya. Tabbatar da cewa kowa Allah ne, komi Allah ne. To yanzu kenan kana cewa a bauta wa komai kenan, domin an bauta wannan abin, an bauta wa asalin Allah Maɗaukakin sarki ne. Da suka gama dameji ɓangaren rububiyya da ɓangaren uluhiyya, suka yi dameji a ɓangaren abin da ya shafi al'asma'u wa sifat, to sun gama wargaza janibin Ubangiji kenan. Sai kuma suka dawo janibin annabawa, sai suka dawo suna nuna cewa waliyai sun fi annabawa daraja. Kuma duk waɗannan falsafa ce kawai wadda yake su Sayyidina Umar lokacin da suka samu labarin an ci Yahuda, an ci Farisawa da yaƙi, ga littattafansu an samu, su Sayyidina Umar suka yi fatawa cewa a ƙona waɗannan littattafai, don wannan ilimin in ya shigo musulmi to zai yi ɓarna a cikinsu ƙwarai da gaske. To amma duk da an ƙona ɗin, an narka wasu a ruwa, to amma wasu sun yi karambani, sun je sun ainihin karanto waɗannan ilmomi. Sannan kuma zamanin sarakunan tabi'ai sun rinƙa sawa ana zuwa ana ɗibo waɗannan littattafai daga wurin Girkawa da Farisawa, ana fassara su da nufin wai musulmi su zo su ga me ke ciki, su yi bincike. To daga nan sai al'amuran sai kuma awam suka fada. Idan awam suka fada, kamar yadda Malam Uthaymin yake cewa al'awamu hawam, su awam dabbobi ne, ba su da fahimta. To sakamakon wannan sai al'amarin sai ya burkiɗe, madadin a bincika a ga sharrin ko kuma sai sharrin sai aka je aka dangolo shi aka shigo da shi cikin addini. To sai suka dawo kuma suka rugurguza daraja annabawa, bil akhas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka rinka yin maganganu munana. A kusan shekaru 15 da ta wuce a garin Kano aka samu wani ya fito lokacin ainihin maulidi yana fassara ire-iren waɗannan kalmomi, yana cewa to ai kaga da manzon Allah da Fafuroma ai duk ɗaya ne. Sai hankalin musulmi ya tashi, sai ce a abin shi ya fassara mana. Sai ce waye ya halicci Allah, waye ya halicci manzon Allah? Aka ce Allah. Waye ya halicci Fafuroma? Sai aka ce Allah. Sai ce kun gani duk ɗaya ne. Yanzu wannan misalin ya dace a buga da manzon Allah? Bai dace ba. Waɗannan mutanen su ne gobe in ka ce ai manzon Allah mutum ne kamar kowa, sai su ce ka daidaita manzon Allah da sauran mutane. To su kuma yau sun tashi daidaita manzon Allah, sai suka daidaita manzon Allah da mummunan misali, Fafaroma. Ka rasa wanda za ka yi misali da shi sai manzon Allah da Fafaroma. Wannan a taƙaice ita ce aƙida ta wahdatul wujud. Ila tafdil al-awliya'i ala al-anbiya, suka tafi su waɗannan ire-iren sufaye, daga cikin su akwai Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i wa Ibn al-Farid, da kuma Ibn al-Farid wa ghayruhum, da waɗannan sun su kamar su Sheikh Tilmisani, kamar su Ibn Sab'in, dukkanin su suka tafi wajen fifita ainihin wato waliyai akan annabawa. Shi Ibn al-Farid, sharrin inda nashi sharrin ya tsanani ya zo bayan Ibn al-Arabi ne.
Kun ga diwanin shi wanda ke ɗauke da waƙoƙin shi, ba ma wai ta iya ɗin kaɗai ba, a'a, dukkanin waƙoƙin shi ga sunan aka tara su, ga su da asalin matanin ainihin diwanin da waƙoƙin. Ga shi alƙasidatul ula, don waƙoƙin suna da yawa ga su. Daga ciki akwai ta iya wadda ita ce ya fi bayyanar da kafircin shi a ciki. To aka samu Nabulsi ya yi ainihin wato abin nan, ya yi sharhin. Sharrin shi ne Nabulsi shi ne ya rubuta littafin nan Ta'atirul Anam fi Ta'birin Niyam. To Nabulsi yana da nashi bidiyo'in da yawa. Hakanan Badruddin Alhassan ibn Muhammad a Alburini shi ma yana daga cikin waɗanda suka yi sharhi. Nabulsi ya rasu hijira na da 1143, a daidai lokacin da shi Badruddin shi kuma shekara ta 1024 shi ne ya rasu. Wannan shine tattaruwa ainihin sharhin wannan diwani na Ibn Farid. To Ibn Farid da ya zo shi ma ya rinka yin ire-iren nashi wautar, tare da cewa ya gina wautar shi ne da kafircin shi da zindiƙancin shi akan ainihin waɗannan littattafai na Ibn Arabi. To malam yake cewa sai suka tafi akan fifita waliyai akan annaba. Wa lihada yaqulu qailuhum, dan haka wani mawaƙin su yake cewa: maqamun nubuwwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Matsayin annabta a barzakh, wato kamar ka ce dai a lahira, fuwaiqar rasuli, tana ɗan sama kaɗan da manzo kenan. Kaga annabi darajar shi sama take da manzo kaɗan, wa dunal wali, amma kuma ƙasa da wali. A nan sai bai sagara ba, a nan sai bai ce ɗan ƙasa ba, kawai sai ce ƙasa da wali. Kaga yanzu tukunan aka koma wurin malaman tauhidi dangane da mufabala tsakanin annabi da manzo ma tukuna, wannan maganan magana ce wadda take garibiya jiddan wa shazza, domin dukkanin malamai sun yarda cewa manzo shine yake sama da annabi. Ina fata an gane. To amma a nan shi yana cewa annabta, ya faɗi wannan ne da gangan saboda ya ainihin gina aƙidar ta ƙarshe, ita ce annabta tana sama da manzo, walittaka kuma tana sama da annabta. Saboda haka kaga yanzu ba ana maganan manzo ba ne, domin manzo tun a matakin farko annabi ma ya fi shi. Don haka an cire labarin yanzu muƙarana tsakanin manzo da wali. Yanzu muƙarana ba tsakanin manzo da wali ba ce, domin an aje manzo tun a matakin farko, amma muƙaranar yanzu tsakanin wali ne da annabi, wanda shi annabin ya fi manzo. Na haka manzo yana can ƙasa, annabi yana sama da shi kaɗan, amma kuma wali fa yana ainihin sama da su kenan gaba ɗaya. To wannan aƙidar ce Malam Abu Abdullah Muhammad ibn Khafif yake cewa duk wanda ya ƙudurce ta kafiri ne. To kaga wannan malamin sufi ne. To daga nan za ka gane kenan ashe akwai bambanci tsakanin sufaye da kuma 'yan ɗariƙun sufaye waɗanda suka zo suka kawo rikicin abubuwa. Malam yake cewa wa yurwa an Ibn Arabi, an ruwaito daga Ibn Arabi, qawluhu, maganar shi da yake cewa: wa haqiqatur risala iblaghu kalamin min mutakallimin ila sami'in. Haƙiƙanin manzanci shine isar da magana daga wanda ya yi ta zuwa ga wanda ke jinta. Fahiya, don haka ita manzanci halun la maqama, wani hali ne ba matsayi ba ne. Misali jama'a, misali yanzu a cikin gida sai ka kira yaro, ina son fasara muku wannan ne, sai ka kira yaro sai ka ce je ka siyo mini omo, sai siyo omo ya kawo maka. Me matsayin shi a gidan? Sunan shi mai gida? Sunan shi uwar gida? Shi bai kai matsayin house boy ba ma. House boy wanda ake ɗaukan shi aiki yana da mukami, a wata a bashi albashi. A to abin da Ibnu Arabi yake fassara manzanci a nan, ya ce hali ne ba matsayi ba. Kawai wane e in ga wannan ajiye mini can, shi kenan ya isa ka tafi ka ce ka neman aiki. Don haka kun ga manzanci bai da wani matsayi.
Hali ne kawai da manzon ya samu kanshi, kawai an aike shi ne in wata fa kai kaza. Ina fassara magana shi ne, kuna fahimta? Gashi yake cewa wa haqiqatur risala, haƙiƙanin manzanci, iblagu kalamin ko iblagu kalamin min mutakallimin ila sami'in, isar da magana daga wanda ya yi ta zuwa ga wanda ake so ya ji ta, shine haƙiƙanin manzanci. Don haka fahiya, ita manzanci, fahiya halin, manzanci wani hali ne, la maqam, ba matsayi ba ne. Amma annabi wani ne da Allah yake tsarkake shi, ya juye shi, ya mai da shi annabi. To abin da yake so ce a taƙaice, na ƙara fassara muku ne, annabta muƙami ne, daraja ce, matsayi ne. Waliyi ko walittaka muƙami ne, daraja ce, matsayi ne. Amma manzanci ba aiki ba ne, kawai wani hali ne da kaɗan samu kanka. Ko kun fahimci bambanci? Misali, direba ne sai ya lodi zai tafi Kaduna, sai ka je ka same shi a tasha, sai ka ce mishi, don Allah ga wannan wasiƙar, tafi ka aika, in ka je wani zai zo ya karɓa a wurinka, je ka isar mishi. Yanzu asali wannan direba ne ko kuwa ɗan aike ne? Direba ne. Kaga kenan yanzu ba za ka je kana cewa ai yaro na ne, ina aiken shi Kaduna ba. Shi kuma zai je yana cewa ai wane mai gidana ne. Kenan wannan direban ba shi da matsayin ɗan aike a wurinka, kai kuma ba ka da matsayin mai gida a wurin shi, domin wani hali ne kawai za ni tattar da muje mu. To amma kaga a matsayin shi na direba fa, yanzu direba mukami ne ko ba mukami ba akan motar? To kaga yanzu a bisa wannan halin da ka same shi yayi lodi, ka ɗauki wasiƙa ka bashi, wanne ne mukami a wurin shi? Direba. Don haka kenan kaga a nan direba, tuƙin mota ya fi saƙon, don da mota za ta lalace zai kai saƙon? Ba zai kai saƙon ba. Amma da saƙon zai bata fa, zai yi tafiyan shi ko zai fasa? Ko kun fahimta? Shine na fito muku da maganganun da suke nufi ne kawai ta hanyar misalai. Sai ke cewa wala baqa alaha, don haka wannan halin da mutum ya samu kanshi na cewa an aike shi ya isar da saƙo, to bai da wanzuwa, ba zai ci gaba da wanzuwa ba ba'adan qida'it tabligh, bayan karewar isar da saƙon. Na haka manzo ya zo ya isar da saƙo, eh, saƙo ya ƙare, eh, matsayin da halin da menene ma ya ƙare. Laisa min al'ir wala min an-nafiri, ba shi cikin matsayin annabawa kuma ba shi cikin matsayin waliyai. Don haka shi ba kowa ba ne, ya gama saƙon, eh, to shikenan aikin shi ya ƙare. To amma me yake so ya ce maka? Waliyi shi musamman wanda ya kai gausi ko ya kai ƙudubi, ko da ya mutu, wilayar shi da ainihin giyafar shi da ƙutubiyar shi tana nan. Me yasa? Saboda ya mutu ɗin, amma wilayar da ta haifar mishi da wannan riyafa, wannan gausi, wannan agaji da yake wa duniya, har bayan mutuwar shi duniya suna cin moriyar agajin. Don in ba don haka ba, ba za a daina musu ruwan sama, da za a daina azurta su, da za a daina musu duk abin da ake musu, saboda kasantuwar shi gausinsu ne. Ma'anar gausinsu shi ne dama zuwan shi cikinsu shi ne ya samar musu da arziki da haihuwa da yalwata da lafiya. To ko da ya tafi, za su ci gaba da irin samun wannan ko ba za su samu ba? Za su samu. To har yanzu yana nan a matsayin shi na gausi. Idan ya kai ƙudubi, wato waɗanda suke dafe duniya, wadda in ba ban su ba sai duniyar ta girgiji sai ta tarwatse. To in ya kai haka, to ko da ya mutu, wannan matsayi yana nan. Shi yasa ko bayan mutuwar ƙudubai duniyar take ci gaba da zama. To kaga yanzu in ka dubi wannan a ƙarƙashin wannan analysis ɗin, to yanzu waliyi wanda yake da kasantuwar shi ta gausi, kasantuwar shi ta ƙudubi, To kaga ya fi wancan manzo kenan wanda ya isar da saƙo ya kwanta ya mutu, shikenan darajar shi ta tafi. Kun ga yanzu waɗannan bayanan irin kalmomin su ne, to amma ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, falsafa ce kawai, ilmul kalamu ne, mantiki ne kawai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa yurwa anhu, haka nan kuma ana ruwaitowa daga gare shi, annahu qala, ya ce: innal waliyya ya'lamu ilmaini, wali ilimi biyu yake da su, ilmin shari'a wa ilmin haqiqa. Ilimin shari'a shine ilimin fiqhu, wani ya halatta ya auri wance, wani ya yi sata a yanke mishi hannu, wani ya yi luwaɗi ya halatta a kashe shi, ya wajaba a kashe shi, wani ya yi kaza, misali, shine ilmin shari'a. Wa ilmin haqiqa, da kuma ilimin haƙiƙa, shine ilimin da kai da kake da ilimin shari'a, in ka ga wancan ya turmushe mace akan titi yana zina da ita, sai ka ce mishi fasiki ya yi zina. Shi kuma mai ilimin haƙiƙa sai ya yi dariya, abin ya ba shi sha'awa, saboda ya gano haƙiƙanin abin da ya sa Allah madaukakin sarki ya halitta. To yana da wannan ilimin wanda kai baka da shi, ai al-zahir wal batin. Ilimin shari'a shi suke kira ilmin zahir, ilimin haƙiƙa shi suke kira ilimin batini. To me suke nufi da batini? Shine a ɓoye ilimin yake. Me suke nufi da haƙiƙa? Shine amma shine haƙiƙanin ilimi. Da haka idan ka karanta wannan littafi at-Tabaqatul Kubra ta Abdul Wahhab Sha'rani, a cikin wannan littafi ya tabbatar da gaskiyar ilimi na baɗini cewa shine ilimin haƙiƙa. Kuma shi wannan ilimin ta hanyar shi ne bayan Allah suka yi sanin Allah, sanin da yake awam ba su san Allah ba. Don haka idan suka ganka kayi sujuda ga gunki, sai su ce kai kafiri ne. Amma shi wanda yake da ilimin haƙiƙa da ilimin baɗini, shi ya san ilimin baɗini da ilimin haƙiƙa, ya tabbatar da cewa haƙiƙatul amri wannan gunkin Allah ne. Shine wahadatul wujud ɗin kenan. Ya samu ilimi, ilimin da ya bashi tabbacin cewa duk duniya to ita ce Allah, kowa da ka gani, komai da ka gani Allah ne. To lokacin da ya ga gunki sai ya faɗi ya sujuda. Kai da kake da ilimin zahiri sai ka ce sajada lissanam, ya gunki sujuda, kafar, ya kafirta. Baka da ilimin haƙiƙa ne, baka gano haƙiƙanin ba. Ba ka gano haƙiƙanin ta hanyar ilimin baɗin ba, ka gane cewa wannan abin ai Allah ne. To wanda yawa Allah sujuda a ce kafiri? Ba a ce kafiri ba. Don haka tsarki ya tabbata ga Allah. Sai suka yi ta rubuce-rubuce jama'a, waɗanda waɗannan rubuce-rubuce nasu suka yi ta bayyana waɗannan abubuwan. Kaga wani fitsararre nan da ya rubuta littafi Asiyuful Haddad fi a'naqi ahli zandaqa wal ilhad fi tafriqa bayna as-sufiyya wa ghayrihim al-mudda'ina wa radd shubahi al-muftaridina. Gashi tasnif Shaykh al-Islam Abul Ma'arif Qutbuddin Mustafa Kamaluddin As-Siddiqi Al-Bakri. Ya an haife shi hijira na da 1099, ya rasu hijira na da 1100 da ainihin wato 62. In ka duba kenan za ka ga ya ainihin yi shekara 63 a duniya, ko fiye da haka, fiye da haka ma. 63 a duniya yi. Kaga wannan shi yanzu ko yana tabbatar da duk waɗannan abubuwan ne, yana ɗibo maganganun Ibnu Arabi ne. Za ka je yana cewa qala Sheikh Muhyiddin, sunan Ibnu Arabi kenan, Ibn Muhyiddin qaddasa Allahu ruhahu, da su Hallaj da sauransu. To yanzu kaga wannan yana sharhin abubuwan ne, yana ƙara fito da kafircin gaba ɗaya. Shi yasa ina kira zuwa ga 'yan uwana ahlus sunna. Na'am, gare mu mu ahlus sunna za mu yarda da rubuce-rubucen da su Baqa'uddin suka yi, waɗanda suke bayyana kafircin su Ibnu Arabi. Amma a duk lokacin da za ka zo wa'azi, ka zo ka ɗauko wannan littafin, to waɗanda suka yarda da Ibnu Arabi za su ce, ya za ka fassara maganganun Shehul Qaumi arifin billah wa bi ilmin batin wal haqiqa Ya za ka fassara da malaman da suke da ilimin zahiri? To amma ka ga yanzu wannan Bakari shi yana da ilimin batin din ne, yana ɗibo maganganun Ibnu Arabi din ne yana fassara ƙarara, zai fito da su. Duk wani abu da ake tantama sai ya ce ga yadda abin yake, ga yadda abin, sai ka ji ya fito da abin ƙarara, sai ka ce wannan mahaukaci ne ko kuwa? Abin da in yanzu ka faɗa za su yi maka musu, amma shi zai fito ƙarara ya ce haka ne abin yake, kuma ga dalilansu, ga dalilansu. To kun ga yana da kyau samun ire-iren waɗannan littafan. Haka idan ka taho na ɓangaren mutaakhirin, gashi Al-Kulliyatul Ahmadiyya al-mu'allafa min kalimatil Imam Rafi'i Ghawth al-Bariya. Kaga yanzu wannan shi ma yana sharhin ɗariƙa ta Rufa'iyya ne da maganganun Rufa'iyawa da aƙidoji da maganganunsu. To ire-iren waɗannan littafan kaɗai na zo muku da su ne don kusan cewa ga irin littattafan da ya kamata su zama maka marji'i. In ba haka ba, waɗannan littattafan jama'a sun tsaya sun bayyana mana haƙiƙanin kafircin da ke cikin waɗannan maganganun. Kaga dai wannan Musri'ut Tasawuf ko Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi. Kaga Hadhihi Hiya Sufiyya, wanda al-malami Abdurrahman al-Wakil ya rubuta. Kaga Alfikar Sufi fi Daw'il Kitab was Sunna, Abdurrahman Abdul Khaliq. Duk waɗannan littattafan suna fassara munanan aƙidoji na waɗannan mutane. To amma kamar yadda nake cewa, duk lokacin da ka zo ka ɗauko waɗannan littattafan, sai su cewa za ka ɗauko littattafan 'yan uwanka 'yan Izala ko Wahabiyawa, kana fassara maganganun malamanmu kuma kana kafirta su. An fahimta? To sai dai wani abin sha'awa gaskiya saboda Allah, wannan kan dangane da Tambihul Ghabi, wallahi ba sufin da a wannan zamanin zai maka rashin kunya cewa kana ɗibo maganganun ire-iren ku, domin zai ga ana ɗibo maganganun malaman da shi kan shi ya yarda da su da maganganunsu. Abu Hayyan al-Andalusi, ai ga tafsirin shi can jama'a, gashi can. Wani ya tashi ya ɗauko mana ɗaya daga cikin tafsiran, ko kuma ma bari juz'in da ainihin maganar take shine juz'in da Suratun Nisa'i take. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Annan ne waɗannan ainihin maganganun, sai da ya fito da magana akan Ibnu Arabi ƙarara, yake cewa bayan da ya gama kawo wannan aya sai ce: wa min ba'd i'tiqad an-nasara istanbata man aqarra bil islam zahiran. Daga wasu daga aƙidojin Kiristoci ɗin nan aka samu wasu waɗanda ko kuma wani wanda a zahiri yake nuna ya yarda da musulunci, wanta ma ila sufiya, amma kuma sai ya ainihin yi intima'i zuwa ga sufaye, hululallahi fi suwar. Ku duba jama'a, sai yake ainihin tabbatar da cewa Ibn Arabi yana ainihin tabbatar da aƙida ta hululiya Allah a cikin surorin mutane aljamila, surori kyawawa. Wa man zahaba min mulahadatihim ila alqawl bil ittihad wal wahda, da kuma waɗanda daga cikin mulhidansu karkatattunsu suka tafi zuwa ga aƙida ta ainihin wato wahdatul wujud, sai ce kal Hallaji, kamar Hallaji, wa Shu'uzi, da Shu'uzi, wa Ibn Ahla, da Ibn Ahla, wa Ibn Arabi, da Ibn Arabi, ha al-muqim bi Dimashq, ya ce wanda ke zaune a Dimashq, wa Ibn al-Farid, da Ibn al-Farid, wa atba' haula, da waɗanda suka biyo waɗannan, kabni Sab'in, kamar su Ibn Sab'in. Wa adda jama'a, sai ya lissafo wasu mutane da dama. Sun maƙala, sannan sai Abu Hayyan al-Andalusi sai ce: wa inna ma sarattu ha'ula'i nushan lidinillah. Na ambaci suna waɗannan ne ƙarara, na kwararo su saboda nasiha domin addinin Allah. Ya'lamu Allahu zalika, Allah ya san haka daga zuciyata. Wa shafaqatan ala du'afa'il muslimin, domin kuma tausayin musulmi waɗanda suke masu rauni. Wal yahzaru, don su guji waɗannan munanan mutane. Fahum sharrun min al falasifa, waɗannan mutanen sharrinsu Ya fi sharhin falasifa. Allazina yakzibuna Allah wa rasulahu, waɗanda aka ce Allah sai ce ƙarya ne ba Allah, wa rusulihi, aka ce manzannin Allah sai ce ƙarya ne babu wani manzon Allah. To waɗannan su Ibn Farid, su Ibn Arabi, su Ibn Saba'in, sharrin su ya fi waɗannan a ƙarara take, a sarari ne. Abin da yasa waɗancan daga wajen musulunci suke, da kagan su kaga kafirai. Waɗannan kuma a cikin musulunci ne, suna faɗin waɗannan maganganun ne da cewa waɗannan maganganun musulunci ne. Wa yaquluna bi qidamil alam, kuma waɗancan falasifa suna cewa duniya tunda take haka take. Wa yunkiruna al-ba'th, kuma suna cewa haka duniya za ta zauna, ba wani tashin duniya. Wa qad awla jahalatu mimman yantami ila tasawuf bi ta'zim haula. Jahilai daga cikin waɗanda ke dangantuwa zuwa ga sufanci haƙiƙa sun jarabtu da girmama waɗannan mutane, wadda'a'ihim, da kuma ƙarya da da'awa da suke, annahum safwatullahi, cewa waɗannan mutane zaɓaɓɓu ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙasa sai mala ya ce warada ba da hadhihi fil bahr, a cikin al-Bahr al-Muhit na al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi. Ina kujera katakon nan? Wani ya sa ya je ya ɗauko mana jama'a. A cikin wannan littafin al-Bahr ɗin akwai mujalladi na biyu da na uku. An fahimta? Ai can sama bulu nan ka yi aikinka. An fahimta jama'a? Yake cewa gashi a cikin wannan tafsirin ma ga ƙarin magana da ta zo cewa auliya'uhu, suke ganin cewa waɗannan mutane suna daga cikin waliyan Allah. والرد على النصارى والحلولية والقائلين بالوحدة هو من علم أصول الدين. Ya isar, ya isar. Ya ce raddi, ku saurara ku ji jama'a, raddi ga Kiristoci da masu aƙida hululiyya, ha? Masu cewa istahallar rabbu fil khalq, wadda wannan aƙida asali daga Kiristocin aka samo ta. Shine Allah ya bayyana a cikin halittun shi. Wal qa'ilina bil wahda, da kuma raddi ga masu aqidar wahdatul wujud, huwa min ilmi usuluddin, wannan yana daga cikin ilimi na usuluddin. Wanda ya ce a duba littafin al-Bahr al-Muhit fi tafsir, gashi al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi, an haife shi hijira na da 654, ya rasu hijira na da 754. Gashi al-Bahr al-Muhit, tafsirin Alqur'ani ne, mujalladi 10 ne zuwa 11. Kuma kun ji ya rayu ne cikin ƙarni na takwas. Gashi ya yi raddi ga waɗannan 'yan bidi'a, kuma yana cewa raddi ga Kiristoci da raddi ga ire-iren waɗannan masu aƙida hululiya da wahdatul wujud yana daga cikin aƙida. Me yasa ba a ce raba kan musulmi ne? Idan kuka je yau za ku samu 'yan Brothers da waɗannan 'yan umma ba sa so ana magana akan waɗannan, ane musu raddi, sai su ce to ai wannan raba kan musulmi ne. Sai a ce gaskiya raba kan musulmi shine abin da zai raba aƙidar musulmi, amma wannan wani ne fa ya ce komai Allah ne. Sai ce to ba sai ka rabu da shi ba. Sai ce saurara, ko kuma da kuke gwagwarmaya da azzaluman masu mulki kuna cewa su wane suna ba za ku su ma ba za ku rabu da su ba. Kaji sun ce a'a, ai suna zaluntar mutane ne. Sai a ce waɗannan ma suna zaluntar addinin mutane. A san da waɗancan suke sata kuɗi, ko 'yan Brothers da 'yan umma kuke cewa a tashi a yi musu tawaye, a tashi a ce naƙi, a tashi a ce ba a wadda ba. A daidai lokacin waɗannan kuma suna zalunta aƙidan mutane. So kuna ganin a taɓa waɗancan amma kada a taɓa waɗannan. Idan mutane suka mutu an cinye kuɗinsu, ba abin da zai shafi ainihin aƙidarsu. Amma mutane suka mutu an ɓata aƙidarsu fa. Baka ji abin da Abu Hayyan yake cewa ba? Wannan ainihin yake cewa taɓa aƙida ce ta masu rauni daga cikin musulmi, waɗanda waɗannan mutane masakin, idan ba a tsaya an bayyana waɗannan aƙidoji ba, bala'in da zai faru bala'i ne na musulmi za su yi ta ridda suna barin addini ba su sani ba. Saboda haka jama'a ku ji, wallahi ba gudu ba ja da baya.
Duk wanda ya taɓa aƙida, to wallahi ƙarya yake ya ce wai yana da wani ilimi ne na baɗini, domin baya taɓa mutuncinka sai ce yana da wani ilimi ne na baɗini ka yadda. Ya zo ya ce kai shege ne, uban uwarka zina ta haife ka, sai ce ka bari zan fassara maka. Akwai za ma ka saurari tafsirin nashi fassarar. Amma sai game da haƙƙin Allah ne sai mutane sai su ce a ba komai, kawai wannan raba kan mutane ne. Gashi sai da ya kawo duk ra'ayin waɗannan malamai, gashi ya ce ra'ayin Taqiyyi Subki wal Fasi wazzawawi, gashi nan dukkan su waɗannan malamai ne waɗanda a zamanin shi suna dangantuwa zuwa, a zamanin su suna dangantuwa zuwa ga sufanci, amma gashi dukkaninsu sai da ya kawo cewa sun tabbatar da cewa waɗannan mutane ɓatattu ne. Bari ka ji maganar da Taqiyuddin Subki yake faɗi. Gashi ce wal allamatu qadil quda shaykhul islam Taqiyuddin Ali ibn Abdul Kafi as-Subki ash-Shafi'i, wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya rubuta littafin As-Sarimul Maslul, shi kuma ya rubuta As-Saiful Maslul a lokacin da wannan ba nasara ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, barka ji abin da ya ce, sai ya ce wa man kana min ha'ula'i sufiyyati al-mutaakhirin kabna Arabi wa ghairihi, wanda duk ya kasance daga cikin irin waɗannan sufaye na ƙarshen duniya kamar Ibnu Arabi da wani shi, fahum dullalun juhalun, batattu ne kuma jahilai ne, kharijuna an tariqatil islam, kuma fitattu ne daga hanyar musulunci, fadlan anil ulama, balle ma a ce wai su malamai ne. Magana cewa su malamai ne bata taso ba. Yanzu gwagwarmaya ita ce wai ma musulmi ne ya ce a sun fita daga addinin musulunci. Qala zalika fi babil wasiyya, ya faɗi wannan a cikin littafin babin wasiyya min sharhil minhaj, a cikin sharhin da yawa littafin ainihin al-minhaj. Wa naqalahu al-Kamal ad-Damiri, kuma al-Kamal ad-Damiri ya ɗauko wannan magana, wa Taqi al-Hisni. Wannan littafin muna nan da shi, ba wani littafi ba ne, al-Majmu'u sharhu abin nan al-Muhazzab, al-Majmu' na al-Imam an-Nawawi. Kun san Nawawi ya fara ya kai babin riba sai ya mutu. Shine shi Malam Ali Abdulkafi Subki sai ya ƙarasa. Ina fatan kun fahimta. To a cikin wannan sharhin a nan ne ya tabbatar da wannan maganar, tana nan a cikin Almajmu'u Sharhul Muhazzab. Sannan sai kuma ya kawo wa qala al-Hafiz Taqiyuddin al-Fasi fi kitabihi fihi wa qad ahraqtu kutub Ibn Arabi wa ghayrahu marra. Yace kai, wani lokaci ma sai da na taɓa ƙona ainihin wato littattafan Ibnu Arabi. Wa mimman sana'a zalika min al-ulama al-mu'tabarin, daga cikin malaman da aka yarda da su waɗanda su ma suka aikata haka akwai al-Sheikh Bahauddin Subki wal Allama al-Qadi Sharafuddin Isa ibn Mas'ud Az-Zawawi al-Maliki sharh Sahih Muslim. Faqala wa amma ma tadammanahu هذا التصنيف من الهذيان والكفر والبهتان فهو كله تلبيس وضلال وتحريف وتبديل، فمن صدق بذلك أو اعتقد صحته كان كافرا ملحدا صادا عن سبيل الله مخالفا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ملحدا في آيات الله مبدلا لكلماته، فإن أظهر ذلك وناظر عليه كان كافرا يستتاب، فإن تاب وإلا قتل. Bari ku ji maganar mu karanto ta. Daga cikin malaman da suka ainihin yi raddi ga shi wannan zindiki Ibnu Arabi akwai babban malami Azzawawi, wanda yake malami ne cikin malaman Malikiya. An haife shi shekarar hijira na da 664, ya rasu kuma shekarar hijira na da 743. Intahat ilaihi riyasatul fatwa fil madhhab al maliki bi Misr wa Sham. A ƙasar Masar da Sham in dai fatawa ce to kan shi ne kut, daga kan shi kenan fatawa ta ƙare. Wa qad sharaha Sahih Muslim fi 12 mujalladan wa sammahu Ikmalul Ikmal. Muna nan da wannan sharhin na Sahihu Muslim ana Ikmalul Ikmal. An fahimta? Ya yi wa Sahihu Muslim sharhi, sharhin Ikmal, me yake da suna, Allah Na wannan malami Bamaliki Almaziri, Al'imam Almaziri ya fara sharhin Sahihu Muslim, ya yi juz'i uku ƙanana sai ya rasu. Ya sanya wa littafin Al-Mu'lim fi Sharhi Sahih Muslim. Alqadi Iyad sai ya zo sai ya ainihin ƙarasa sharhin, ya sa mishi Ikmalul Mu'lim bi Sharhi Sahihi Muslim. Azzawawi ya zo shi kuma sai ya ce Ikmalu Ikmal Sahih Muslim, kaza kaza, Ikmalu Ikmalul Mu'lim, cikon cikashin Al-Mu'lim sharhin Muslim. To shi wannan sharhin. Don haka ga littattafan Malikiya jama'a da suke tarihin Malikiya, ku je ku karanta tarihin wannan malami. Kun ga su, duk waɗannan littattafan Malikiya ne. Ga su: Addibajul Muzahab fi Ma'rifati A'yanul Mazhab na Ibn Farhun al-Maliki. Gashi Tarihu Ulama al-Andalus, Tarihul Ulama war Ruwa lil Ilmi bil Andalus. Gashi nan, duk da ba za ka samu a cikin wannan ba don wannan mutaqaddimi ne, amma littafan tarihi Malikiya ne ke nuna muku. Sannan sai wannan, gashi Jamhara Tarajimul Fuqaha al-Malikiya. Anan ma ba za ka samu ba domin Alqadi Iyad shi ya rubuta wannan, da haka sabu shi. Amma nan kam Shajaratun Nur Zakiya fi Tabaqatil Malikiya ta Malam Muhammad Makhluf aka samu a ciki. Ku je ku karanta tarihin wannan malamin, ga maganganun bayan na ɗan tsukuro muku tarihin shi. Kun ji dai na faɗi sanda aka haife shi da sanda ya rasu da kuma matsayin shi da irin ayyukan da ya yi. Ga abin da yake cewa: wa amma ma tabammanahu hadha tasnif min al-hadhiyan, maganganun banza waɗanda wannan littafi na Ibnu Arabi yake ɗauke da su, yana ishara ne zuwa ga waɗannan littattafai jama'a, Fususul Hikam da ainihin littafin Alfutuhatul Makkiya da kuma ainihin Futuhatul Fas da sauransu. Waɗannan littattafan ne ya tattara su, yake cewa waɗannan rubuce-rubuce, irin maganganun da suke ɗauke da shi, wal kufur wal buhutan, da kafirci da ƙarerayi, fa huwa kulluhu talbisu, duk wannan kawo ruɗani ne, wa dalalun, kuma ɓata ce, wa tahrifun wa tabdilun, sannan kuma wannan sauya addinin Musulunci ne, kuma kawo wani addini ne a aje a madadin shi. Shine ma'anar tahrifi. Bayan an sauya Musulunci kuma sai aka kawo wani addini sai aka dasa a madadin shi, shine tabdil. Faman saddaqa bidhalika aw iqtaqada sihhatahu, wanda duk ya ainihin gaskata waɗannan maganganu ko ya ƙudurce ingancin su, kana kafiran mulhidan, kafiri ne kuma karkataccen kafiri, mulhidi, sabban an sabilillah, kuma mai toshe mutane ne daga bin hanyar Allah, mukhalifan li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ainihin wato saba wa sunnan manzon Allah, mulhidan fi ayatillah, kuma dan ta'adda ne a cikin ayoyin Allah, mubaddilan li kalimatihi, kuma mai sauya maganganun Allah ne. Fa in azhara zalika, in ya zama yana yin waɗannan abubuwan a fili ne, a sarari, kamar irin abubuwan da su Ɗahir Bauchi suke yi, da su Nasiru Kabara, da su Karibun Lahi, da waɗannan zindiƙai da kuke kira Maraya, da waɗannan arne da ake kira Mai Guduma, duk waɗannan zindiƙai da suke fitowa ƙarara suna bayyana waɗannan abubuwa, wa nazara alaihi, kuma har yake muƙabala, yake jayayya da mutane akai, kana kafiran, wannan kafiri ne, ya rudda, yustatabu, za a nemi ya tuba ya dawo Musulunci. Fa in taba, in ya tuba madalla, wa illa, in ya ki tuba, qutila, sai a kashe shi don ya yi ridda. Wa in akhfa zalika wa asarrahu kana zindiqan, idan kuma ya zama yana ɓoye waɗannan abubuwa, yana yin su a sirrance, to ya zama zindiki kamar Sharif Saleh. Duk muna da misalansa a ƙasar nan. Kullum matsalar ɗan Najeriya, in aka ce innal ladina kafaru, sai ce ka Abi Lahabi. Waɗannan arnan na garin ku fa, don suna yaranka? Abu Lahabi in ka gan shi ba cewa ba kai Shekul Islami ba ne? Rawani ba gan shi da shi da gemu da yankakken wando. To shi kenan. Dan abin da yake damun mutane kenan. Yanzu mutum ya ce yanzu kamar Khomeini, kai ka dubi Khomeini. Khomeini ba shi da bambanci da shi da George Bush. Abin aƙida ce ai. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Zukatan ne suke kafircewa ai. Saboda haka ku tsaya ku rinka lura da waɗannan abubuwa. Yanzu kamar su Ɗahir Bauchi da waɗannan marasa kunya Diddigar kaya na sharri, su Maraya da sauransu, waɗannan kafircinsa a ƙarare yake suna fitowa da irin waɗannan baƙaƙen arna a Kano su Yusuf Ali. Waɗannan abubuwan dukkaninsu suna bayyana su ƙarara, da wannan arne da ke can wajen jihar Kebbi, wajen Sakwata Sakwata nan, wannan da kuke ce mishi Ɗan Ma'azu. Waɗannan arna ne, arna waɗanda duk wannan karatun ya shafe su. To tun da suna bayyanawa, to kun ji matsayinsu a wurin wannan Malikiya ce ke magana ma yanzu. Ina fata an gane. Kuma ka ji muftin Malikiya ne wanda yake kaf fatawan Malikiya, to daga kan shi sai dai a yi Fatiha. Ina fata an gane. Amma in ya koma yana ɓoyewa fa, shine Sharif Saleh. Sharif Saleh ɓoyewa yake, amma a rubuce-rubucen shi sai yana bayyanawa, don nan a rubuce-rubucen shi yana ganin awam ba za su sani ba. Shi yasa ai ya daɗe baya yarda ya karatu a recording, baya yi, kuma baya fitowa cikin jama'a ya wa'azi ko ya lacca, baya yi. An fahimci wannan da kyau ko? Amma ire-iren waɗanda suke bayyana waɗannan abubuwa, wallahi tallahi ba a yi musu kara. An taɓa wani taro a ƙasar Sokoto, jama'a. Sakamakon takaddun taron yana nan a wurina a cikin makarantar nan. Na matsa ne, ina nan ina bi a hankali. Akwai recording ɗin a gidan rediyon Rima na Sokoto, ina son su kawo mini, daddaɗewa ne. Su Malam Bakar Gumi suka je taro, wani arne irin wannan ya miƙe maganganu irin haka. Shi kan shi Malam Bakar Gumi da ya ɗan yau maganar kara, sai Malam Baba Ahmad, Malam Baba Ahmad sai ya miƙe ce, "Abubakar Gumi, ka miƙe ka gaya mana kafircin da ke cikin maganganun wannan mutum da ya su." Sai koma ya zauna. To nan ne fa, to malam an yi mishi shara kuma an gya, sai miƙe, sai tashi, sai naƙadin magana. Ba a yi musu kara. In kuma ka ga wani da ya kamata yi magana ya gafala, to ka yi irin abin da Malam Baba Ahmad ya yi, yi musu kara. Ya ce ka miƙe. Gidan rediyon Rima suna da complete coverage a cikin wannan document na gani, sun zo sun ɗauka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ina nan ina bi a hankali yadda zan je in zauna a Sokoto, ko da zan shiga cikin ɗakin su na abin nan ne su bani izini, da kaina sai na gano, don ana magana yau kusan shekara 38 ne da yin wannan taron. So aikin aiki ne, aikin aiki ne, ba za ku shiru ba. Gashi nan ya ce in ya zan yana ɓoyewa ne, ha sai ce fayuqtalu mata zahara alaihi. Duk lokacin da abin ya bayyana an gano shi, to sai a kashe shi. Wala tuqbalu taubatuhu in taba. To kun ga zindiƙai irin waɗannan, ko sun tuba ba a karɓan tubansu, saboda Sharif Saleh ko zindiƙancin nashi a sarari yake, sararin da wallahi za ku yi mamaki. Ba zai fito ya faɗi ba a cikin jahilai don kada, don ya san cewa galibi a ƙasar Hausa ko a Arewa da magana ake raddin magana, da magana ake kama mutum. To shi wancan da yake wawa ne, ba Fulatanin daji, shi Ɗahir Bauchi kenan, bai da kan gado, don haka sakin magana yake a cikin jama'a fa. Shi yasa sai ake ta mai naƙadi. Shi kuwa wancan da yake tsohon makiri ne, ya fahimci a Arewa in kai magana za a yi maka hujja da maganar, amma ya ƙudurce duk abin da Ɗahir Bauchi ya ƙudurce, sai zo yana rubutawa ainihin a cikin littafan shi. Har yanzu kuma bai daina waɗannan rubuce-rubucen ba. Yana waɗannan rubuce-rubucen tun muna yara, tun muna matasa, har zuwa yanzu. Bayan da ya yi waɗannan rubuce-rubuce, Al-Mughir, At-Takfir, duk ya rubuta ya bayyana waɗannan aƙidoji. Jama'a, yanzu kaga ga wasu Risala ta nufi tasawuf, waɗannan daga baya bayan nan Sharif Saleh ya rubuta wannan. Ka karanta wannan littafin ka gani, za ka gaskiya abin da nake faɗi. Amma da baki ba, Sharif Saleh bai fara fitowa yana tafsiri a jama'a ba sai shekara 2 ko shekara 3 daga sanda aka yi rikicin Boko Haram. Suka ce saboda ba a zuwa ana tafsiri ne na gaskiya, shi ne suka zo suka fara tafsiri. Amma matsala ɗaya da Malam Jafar ya karantar, Wanda shi ya san matsalar, shi ya san abin da Malam Ja'far ya faɗi shi ne gaskiya, amma sai da ya rubuta littafi mujalladi 2 yau Malam Ja'far raddi. Abin da za ka ce tsakani da Allah, na yi mishi wannan tambayi ni da shi a falon gidan shi. Na ce mishi, Malam Ja'far kake wa raddi akan ya ce Allah a sama yake cikin malamai, tun da yin ayoyi ne ka san su, Ja'far ya san su. Shin Ja'far kake wa raddi ko kuwa Imamu Zahabi da ya tabbatar da wannan aƙida a cikin waɗannan tafan nashi? A littafin Imamu Zahabi jama'a, duk waɗannan tafan Zahabi ya rubuta su, wanda ya sa mishi Al'ulu lil Ali al-Ghaffar, Al'ulu lil Ali al-Ghaffar, ga shi mujalladi 2 ne Zahabi ya rubuta, yana tabbatar da cewa Allah a sama yake. Sannan ya zo ya sake rubuta ga wannan gashi, Kitabul Arsh. A cikin wannan littafin shi ma mujalladi 2 ne, Zahabi ya tabbatar da Allah a sama yake. Abin cewa kane wa Zahabi raddi ne wanda malamin hadisi ko kuma kai ma kayi karatun hadisi, ko kane wa Ja'far raddi ne tsakaninka da Allah? Sai ce to tunda dai mun fahimci juna ma da Albani, kawai mu je dai kowa ya ci gaba da addu'a dai Allah ya tabbatar da mu akan. Ana nan gashi sai ga wannan littafi ya fitar da shi, Al'ula limadha tajdid fi tasawuf al-islami. Me yasa suke kira da a tsaya a yi tajdidi? Shi wai yanzu yana kira ne a yi islahi, a ɗan tsaya a gyaggyara abubuwan wasu kalmomi, amma a haka kuma sai ka ga cewa a'a, su kalmomin ko wato kawai a daina faɗin su daga yadda suke ne, amma a dawo kuma a canza musu wata sura ne wanda yake har yanzu ma'anar wancan munin yana nan. Sannan sai wannan a tasawuf shari'atu wa tariqatun wa haqiqatun wa ghayatuhu at-tazkiya. Tasawufanci ko sufanci shari'a ce da kuma ɗariƙa da kuma haƙiƙa da kuma manufar tasawufanci shine ba wani abu ne kawai tsarkin zuciya ake so a samu wa mutane. Bari ka ji ƙarya. A Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, ra'isu Hay'atul Ifta bi Nigeria wa ra'is al-Majlis al-Islami a Nigeria. Haka suke zuwa suna ba mutanen duniya su ne kaza. Ko kun fahimta? Duk wannan shegantaka Sharif Saleh a rubuce yake yin ta. Littafin Al-Mughir littafi ne da Sharif Saleh ya rubuta, ₦10 na siyo shi a bookshop ɗin shi a Hausari yau kusan shekaru 30 da ta gabata, wajen 1982, a cikin anguwa Hausari a Maiduguri, jikin gidan shi ya buɗe bookshop ana sai da littafin shi. Wannan littafin ya rubuta shi ne don ya kai farmaki ga ahli sunna 'yan izala akan aƙidoji da suke yada na cewa ɗariƙa ba kyau, sufanci biɗa ne da sauran waɗannan abubuwa, guru da laya da sauransu, da ƙazabce-ƙazabce da ya tawa ahli sunna a kai. Kaga yanzu wannan za ka iya cewa ya tasattar min nahiya wa min nahiya yuzhiru nafsahu, yana ɓoye kanshi idan ya zama shafahiyan ne mushafahatan, amma kitabatan wa ta'lifan wa tasnifan kana yu'allif wa yusannif wa yashrah wa yuthbit. Duk yana rubuta yana tabbatar da waɗannan abubuwa. Saboda haka zindiki ne, amma in ba ya bayyanar a jama'a ba, da ƙasa ce wadda take malanta da ilimi ya kai shi ne waɗannan abubuwan sai ka ce shi kenan ya bayyana su. Amma yanzu hatta malaman ahli sunna an ka tara mutum 100 da wahala ka fitar da ƙwaya uku daga ciki waɗanda suka san Sharif Saleh yana da irin waɗannan aƙidoji. Ba sani ba, saboda ne ba sa karanta waɗannan littafan. Yanzu wannan ita ce risala daga cikin risalolin shi wanda yake kwana-kwanan nan ta fito ba da jima wannan ba. To amma kaga gashi 2010 gashi aka yi ba a tafi wannan shekara 2 da wannan fitowar wannan bugun ma. Amma kaga a takfir ko ni kai na ina matashi na sai don na jin bai wuce da sillai na siye shi ko da kwabbai, don 1979 ko 78 na siye shi. Sannan Al-Mughir, to kun ga wannan mutum tuntun yana waɗannan rubuce-rubuce, sannan har yanzu gashi yana yi. To amma waɗannan abubuwan sun bayyana?
Bayyana ba. Idan ya rena hankalinka, in ka zauna gaban shi sai ka ji yana zargin su Ɗahiru Bauchi. Haka ya fara mini da farkon zuwa na wurin shi. Gidan shi yana nan a Limbu Crescent a Wuse 2, Abuja. Sai rena hankali na, sai na ganin cewa ai kawai irin waɗannan gauga'iya ne, irin waɗannan wawaye ne, yan ruɗu da hayaniya. Sai ke ce, amma wannan waɗannan maganganun da kake faɗin su game da su Ɗahiru Bauchi, ai ina ganin su a cikin littafan ka. Sai ce a ina. Sai ce, malam, littafin ka at-takfir akhtar bid'atin tuhaddidu al-wahda was-salama fi Nigeria. Wai kafirta musulmi ita ce biɗa mafi haɗari wadda take barazana ga haɗin kai da zaman lafiya. Sai jikin shi ya fara sanyi. Sai na ce haka nan littafin Al-Mughir. To sai kuma jikin shi ya sanyi. To sai na kawo mishi wancan tambaya ta ɗazu. To sannan littafin ka sabo da ka rubuta kwanan nan da kake raddi game da cewa Allah a sama yake, ni na san karatun hadisi kai, kuma dukkan malaman hadisi kaf aƙida su guda ɗaya ce. Haka nan Malam Sabuni, ba Aliyu Sabuni na wannan zamani ba, Sabuni, Al'imamu Sabuni, ya tabbata a cikin littafin shi Aqidatu Salaf Ashabil Hadith, Aqidatu Salafi Ashabil Hadith. Malaman hadisi, malaman salaf, mecece aqida su? A ciki ya tabbatar da cewa dukkan su sun yarda Allah a sama yake. Malam, kai kuma kai karatun hadisi, me yasa ka saba wannan aqidar? Sannan Zahabi kake wa raddi ko kuwa Malam Jafar? Akwai wani matashi, Allah ya saka mishi da alheri, cikin almajiran Malam Jafar a Kano, ya yi wa Sharif Saleh raddi a rubuce, amma raddin qasir jiddan. Saboda me? Saboda bai san Sharif Saleh ba, bai san tarihin Najeriya ba, bai san waɗannan abubuwan da nake faɗi, bai san waɗannan littafan ba. Kawai ganin raddin muka yi. Da ya nemi mutane irin mu lokacin da zai raddin, da mun ba shi ire-iren waɗannan sirrori da waɗannan littattafai na Sharif Saleh ya je, da zai iya har haɗu waɗannan abubuwan. Amma sai ya tafi zuwa ga raddin mas'alar ita kanta. Raddin mas'alar ita kanta, dama ai akwai raddodi da duk malaman Ahlus Sunna sun yi ga waɗanda suke cewa Allah ba a sama yake ba. Amma yanzu ana so ne a wa Sharif Saleh raddi bizat. Haka nan wani cikin Jama'atu Ansarus Sunnal Muhammadiyya da ke cikin ainihin ƙasar Sudan ya yi Sharif Saleh raddi akan wancan littafin nashi Al-Mughir. Amma kaga shi nesa yake da mu, daga Sudan ne. Ala ayi hal, abin da nake cewa, ina kawo muku misali ne dangane da maganganun da wannan malami ba Maliki yake faɗi dangane da wanda yake da waɗannan aƙidu na zindiƙanci. Sai yake cewa to duk wanda yake ɓoye su, ku gane mai ɓoyewar ya fi zama mugu. Yanzu wannan Sharif Saleh ya fi haɗari fiye da su Ɗahiru Bauchi, don Ɗahiru Bauchi har yanzu ko wasiƙa shi ba a taɓa gani a rubuce ba, ko wasiƙa shi har yanzu ba ta taɓa bayyana ba. Rabu da wawa dai zai fito ya saki bakin shi kamar bakin talotalo, ya yi maganganu, 'yan jarida su je su ɗauka, amma a rubuce har yanzu bai rubuta ko sur ba. To amma kaga wannan makiri yana na yana rubutawa, kuma ya rubuta su Goodluck ne da su Abacha tunda da su Obasanjo suke ba shi dankara dankaran kuɗi, yana fake musu da cewa yana rubuta littattafai ne, yana jan hankalin musulmi a zauna lafiya, yana kuma bayyana irin yadda Najeriya take da ɗimbin ilimi da albarka. Tunda ya san Abacha zai iya karanta ne, balle wani ɗan Itori Obasanjo, eh to balle wannan miskini mai kamun kifi. Ba wanda zai iya karanta, da Larabci yake rubuta. Malaman Najeriya ma guda nawa ne za su iya karanta littafin? Saboda haka sai su dankara mishi kuɗi, sai kaga an buga littattafan da bugu kyakkyawa, ana siyarwa kuma ana rabarwa. Abin da ya bashi mamaki, da na ce mishi ina nan da littafin da ya rubuta ne wa Malam Jafar raddi, sai ce ka same? Sai na ce na same shi malam. Ya kai ka samu? Sai na ce a'a, ai malam, daga jin matsalolin da na tattauna maka da maganganun da na faɗi yana nuna maka na samu littafin. Shekara 30 da ta wuce ina zuwa bookshop ɗinka ina sayan littafi, kuma yanzu kana tambayar wai ina na samu wannan littafin? Aqrabu shay da ya kamata kai tunani, sai kai tunanin na je can na siya ne. Amma.
Gaskiyar lamari, abin da ta faru, da ya rubuta wannan littafin raddi akan Malam Jafar, ɓoye shi waje ya tafi ana rabar da shi. To me yasa da ba sai a zo a lancin ba? To kun ga ina kawo muku misalin zindiki ne mai ɓoye zindiƙancin shi. Sai ce to kaga irin wannan, fa yuqtalu mata zahara alaihi, duk sanda aka gano shi sai a kashe shi. Wala tuqbalu taubatuhu in taba, ko ya tuba ba za a karɓi tuban shi ba. Li'anna taubatahu la tu'raf, domin ba a iya sanin tuban shi. Faqad kana qabla an yuzhira alaihi yaqulu bi khilafi ma yubtin, saboda kafin a gano shi maganganun da yake faɗi saɓanin waɗanda ya ɓoye ne. To yanzu da aka gano shi, in kuma ya zo yana faɗin saɓanin su, waye sanar da mu cewa zuciyar ta tuba? Don haka fa'ulima bizuhuri alaihi khubsa batinihi, don haka gano shi da aka sai aka gano muguwa aqida shi. Wa ha'ula'i qaumun yusammuna al-batiniya, waɗannan su ake kiran su batiniya. Lam yazalu min qadimi zaman dullalan fil umma, tun da ba a gushe ba ana da su batattu ne a cikin al'umma. Ma'arufina bil khuruj min al milla, kuma sanannu ne cewa su fa sun fita daga addini. Yuqtaluna mata zuhira alaihim, duk sanda aka gano su kashe su ake. Wa yunfauna min al ard, a kore su daga ƙasa. Wa adatuhum at-tamallus, wato al'adarsu ita ce at-tamallus, wato za su rinka nuna salahiyya, nagarta, wata dayyun, da kuma nuna addini, wa du'a'u tahqiq, da kuma nuna su gyara suke. Ka duba, tsarki ya tabbata ga Allah. Ka duba yanzu nan ya zo yana nuna shi gyara yake da sufanci. Ko kun fahimta jama'a? Ga waɗanda bai san shi ba, yara, don tsakaninmu da ku da shi kamar annabi ne da su Abu Jahal da yan Madina. Ba shi ga hoton shi a bayan littafin, ka ga shi. Dan da yawa ko sun gan shi ba sa ganewa. Tun mun je wurin taro, wani yaro cikin almajirin garka yana cewa, "Malam, wannan ne na ji kana magana a kasa ɗinka?" Na ce, "Shi ne wannan." Sai na ce mishi, "Kana shakka ne?" Sai ce, "A'a, ya yi mamaki ne." Na ce mishi, "Ba kusan zindiƙai ba kenan." Shine Abu Jahal ma da zai dawo duniya yanzu, rawani zai yi da alkyabba da gemu da ɗagaggen wando. In ka sai ka ce ga Shekul Islam ya bayyana. Domin Ibn Mas'udin da ya je kashe shi, ai cewa ya samun shi da rawani da gemu don gajeji a cibiya. Da mu malaman Afirka wake da gemu a cibiya duk Afirka? To ga ya zo babin shi za ku yi a guje ba? Shi ne matsalar, shi ne matsalar mazahir. Na fata an gane. Wadda a'ut tahqiq, zaka ga suna da'awar su gyara suke, lura da gyaran abubuwa. Sai ce wahum ala aswa'i tariqin, sun fi kowa zama a mummunan hanya. Falhazar kullal hazar minhum, lallai a tsoraci waɗannan dukkanin tsoro. Fa innahum a'da'ullah, waɗannan maƙiya Allah ne. Wa sharrun min al-yahudi wan nasara, waɗannan sharri ne su, sun fi yahudu da nasara sharri. Li'annahum qaumun la dina lahum yattabi'unahu, saboda su mutane ne da ba wani addini da suke bi, wala rabba ya'budunahu, babu wani ubangiji da suke bautawa. Wa wajibun ala kulli man zahara ala ahadin minhum an ko an yanha amrahu ila wula an yunhiya amrahu ila wulati muslimin. Wajibi ne ga duk wanda ya gano su ko ya miƙa al'amarin su zuwa ga shugabannin musulmi. To kun ga sharri da muke ciki yanzu, Sharif Saleh ya fi kowa kusanci da kuma sarkin musulmi Sada. Me yasa? Saboda sarkin musulmi ko risala ba zai iya karanta maka ba, balle ya karantar da ita. Ba da hadda ko ba izu 3 a kan shi, ko ba kuluhiya zuwa kuluhiya bai haddace ba, sarkin musulmi. Sannan kuna ina aka sa wanda ya mutu Macido a gidan rediyon Najeriya na Kaduna, aka ce to karatun addini bai ce a karatun addini san da yake ba karatun muke ba, to mun dai kai amma, mun dai kai amma sarkin musulmi. Liyahkumu fihi bi hukmillahi ta'ala, dan su musu hukunci da hukuncin Allah. Yanzu kai ka isa?
Waɗannan maganganun da nake yanzu, hatta waɗanda suke cikin tafiyar Sharif Saleh daga cikin malaman Izala, an suka ji haushi na za su ji, irin su Malam Baban Tuni, saboda an jawo shi kusa cewa shi yake wakilta Ahlus Sunna yan Izala a cikin tafiyar. Haushi na za su ji, dan me? Su ce wannan mutum mai son haɗin kan musulmi, mai son kaza, mai son kaza, zindiƙo. Ina fata an gane. Wajibu ala man waliya al-amr, kuma wajibi ne ga duk wanda yake sarki ko shugaba, idza sami'a bi hadha at-tasnif al-bahth anhu, idan ya ji labarin ire-iren waɗannan littattafai da suke rubuta jama'a, ya tashi bincike, wa jam'a nusakhihi, da kuma tattaro nusakhahu, tattaro bugu, haisu wajadaha, na duk irin waɗannan littattafai, wa harqaha, da kuma wajibi ne ya ƙona su. Sannan wa addaba man ittahama bi hadha al-madhhab, ya kuma ladabtar, ya horar da duk wanda yake tuhuma da wannan bin mazhabi, au ko nasaba ilaihi, ko kuma wanda yake dangantuwa zuwa gare shi, au urifa bihi, ko kuma wanda aka san shi, ala qadri quwwati tuhuma alaihi, gwargwadon irin tuhumar da ake wa wannan, gwargwadon irin punishment da azaba da za a yi mishi, hatta ya arifahu nas wa yahzuruhu, yadda mutane za su san shi kuma su ainihin guje shi. Waɗannan karatuttuka jama'a na su ne tun daga shafi na 156, 157, 158 na wannan littafi Musra'u Tasawuf, Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi. Wallahi alazim jama'a, na takaita ne, ya kamata wannan littafin wata rana zan zauna in zo in ba da summary nashi. Zan karanta da yawa fatawoyin malaman nake so ka karanta, domin abin da suke cewa wani malami ne ya taɓa cewa Ibnu Arabi kafiri ne. Shi yasa Malam Baqa'i ya san akwai wannan tuhumar, sai da ya tsaya ya tattaro waɗannan abubuwan. Gashi ya rasu hijira Annabi na da shekara 885. Aƙalla yau shekarar Biqa'i 500 da wani abu da rasuwa zuwa 600. Me yasa ba za a tashi a yi hujumi akan waɗannan ba? An tambayi Malam Salih Fauzan, aka ce, algafata malam, wai mutane na cewa muna raddi ga mutane bayan sun riga sun mutu, menene na zo a yi musu raddi? Sai ce gaskiya ne, amma in littattafansu da aƙidojinsu suna ci gaba da yawo, dole ne a ci gaba da yi musu raddi. Yanzu wannan arne zindiki Ibnu Arabi, idan ka tafi kana sauraron mutanen Kano, radiyallahu anhu ake cewa. In aka ce Hallaj, har sa wa 'ya'ya suna suke Hallaju. Aka ji Hallaju, ko mutane da yawa za ka ji mutane suna kiran kansu Arabi Arabi, wasu suna dangantuwa zuwa gare shi. Kaga ba su sani ba. To dole a ci gaba da tambihi akan wannan. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mu dawo karatu cikin littafin Al-Aqida, Al-Fatwa Al-Hamawiyya. To gashi yake cewa wa yurwa anhu annahu qala inna al-waliyya ya'lamu ilmaini, ilma ash-shari'a wa ilma al-haqiqa, ay al-zahira wal batin. An ruwaito daga Ibnu Arabi yakan ce wali ya san ilimomi guda biyu ne, ya san ilimin shari'a kuma ya san ilimin haƙiƙa, wato ilimin baɗini, wato ilimin zahiri da baɗini duk ya san su. Wato ko ka ce ilimin shari'a, ko ka ce ilimin zahiri, ko ka ce ilimin haƙiƙa, ko ka ce ilimin batini. Sannan kuma at-tanzil wa ta'wil, ko ka ce ilimin tanzili shine zahirin Qur'ani, ko kuma at-ta'wil shine ta'wili. Misali, bari ku ji daga cikin ma'anarsu na ta'wili. Yanzu kai da ka san tanzil, sai ka ji Allah a cikin Alqur'ani yana cewa ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana. Ya kai Musa, ni ne Allah, babu abun bautawa sai ni. Ka ji fassara ga kai da ka san ilimin ne, ilimin zahiri, ilimin tanzili. To su kuma sai su ce sun san ilimin ta'awili. Ilimin ta'awili da suka sani, idan suka tashi sai su ce ai abin da ake nufi da ilimin ta'awili a ƙarƙashin wannan aya, sai a ce ya Musa innani ana Allahu, ya Musa ni ne Allah, la ilaha illa ana, Babu wani abu da ake bautawa illa ana huwa, sai da na zama ni ne wannan abin, don haka fa'buduni, ku bauta mini. Sai ce kaga yanzu wannan ayar ba tana tabbatar da Allah ɗaya bane, tana cewa duk abin da ake bautawa gaba ɗaya, da cross da gunki da saniya da ɗan akuya da mesa da komai, illa ana huwa, sai da na zama ni ne wannan abin. Don haka ayar ƙwaya ɗaya ce, kai a cikin ta zaka cire tauhidi ko shi kuma a cikin ta zai cire wahadatul wujud. In kai magana sai ce kai kana da ilmin tanzil ne, mu kuma muna da ilimin ta'awili. Kai mu mun zauna da waɗannan arnan ne fa, mun ji daga gare su ne, ba ba nan kawai muka karanta ba. Kuma waɗannan kasusuwa da kuke ji irin na waɗannan zindiƙai da ake kira ɗan ma'azu ko, yana fassara muku, kuma yanzu kuna ji daga gare su ne, ba kawai kuna karanta ba ne. Kuma sai wasu daga cikin mu sai suna cewa kai da Allah wannan wawa ne, a rabu da shi da Allah, waye ma ya tasirantu da maganar shi? Wallahi wannan ita ce maganar Malam Bakar Mahmudu Gumi a lokacin da na aika, ban samu zuwa ba, na aika da littafin Al-Mughir cewa malam ya ga wannan littafi, sai amsar da malam ya aiko mani da ita, ku rabu da shi, dan me ma za a rubuta mai raddi, ai shi kanshi ya ji kunya, ai wannan shirme ya rubuta. Sai na ce a ban gamsu da wannan amsar ta malam ba. Ai wasu suna nan suna wautantuwa, suna bin waɗannan maganganun. Shi yasa aka ce wannan littafin Tambihul Ghabi, faɗakar da sakarai. Wani sakarai ne, in ba ku faɗakar wallahi an ɗibe shi ya shiga cikin rugu ga wannan tafiyar. Saboda haka dole a tsaya a yi raddin waɗannan abubuwa. To sa'an nan gashi nan sai yake cewa haisu, a inda Ibnu Arabi yake cewa innar rasula min haisu huwa rasulun laysa lahu ilmun illa bizahiri wat tanzil. Ta yadda yake shi manzo fa a kasanto shi manzo, to ba wani abu da ya sani na ilimi sai zahiri da kuma tanzili din, karanta Qur'anin da fassara shi kawai ya sani, wa shari'a, sannan sai kuma ya ci gaba da magana da kuma shari'a, amma haƙiƙa da sauransu to waliyai ne suka sani. To kun ga, ku duba muƙaranar da yake jama'a, ku duba da kyau. Muƙarana ita ce manzo ba abin da ya sani sai karatun Ƙur'ani da fassara shi, don haka ilimi ɗaya ya sani. Waliyi kuwa ya san ilimin shari'a ya kuma san ilimin haƙiƙa. To kaga kenan waliyi ya fi wa? Ya fi manzo, don shi wancan an aike shi ne je isar, in ya karanta musu ya fassara ya gama aiki. So haƙiƙanin saƙonnin da ke ciki fa baya iya fahimta. Kuma suna istishhadin wannan kamar yadda zaka zo ka ji da ainihin kissan Musa da Khidir, cewa kaga Musa annabi ne kuma manzo, kaga Khidir kuwa waliyi ne. Kaga Musa da ya ga Khidir zai kisan kai sai ya ce ya za ka yi kisan kai, sai ce ya za ka yi kaza, sai ce kaza. Ƙarshe me yake ce mishi? Wa ma fa'altu an amri zalika ta'awilu ma lam tasti alaihi sabara. Da wannan ne ya rusa duk abin da yan dariƙa suke faɗi akan Khidir, ya ce ba da umarni na ne ba. Da wannan sai manyan malamai suka ce ashe Khidir ba waliyi ba ne fa hasab, lakin manzo ne kuma annabi ne. Tunda ya ce ba da umarnin, ba da al'amarin shi, ba ra'ayin shi ba ne. To amma sufi zai yi da al'amarin shi ne ko da ilimin shi? To wannan ko yana cewa Allah ne ya sa shi yayi. Kuma abubuwan shin da suka faru tsakanin Musa da Khidir, waɗannan abubuwan shari'a ne ko haƙiƙa ne? A tsaya a dube su mana a bisa language ɗin nasu, a bisa fassararsu. Ya kashe yaro ne da umarnin Allah, a ƙarƙashin ƙaddara Allah, dama ta ƙaddara sai an kashe yaron don zai ɓatar da iyayen shi. Ya ainihin gyara katangar ne da umarnin Allah, a ƙarƙashin ai waɗannan marayun masu katangar ba su suka yi mana laifi da suka hana mu liyafa da masauki ba, mutanen gari ne waɗanda waɗannan marayu kuma ubansu salihi ne. Wa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ko an fahimta jama'a? Na'am.
Suke cewa an ba shi ilimin ladunni.
Eh, shine ai, shine dai din al-ilmul laduni ko min ladun. To menene min ladun? Duk wasu kalmomi ne da suke tsaya suke murɗawa. Annabawa wanda irin ilimi ne aka ba su?
Amma abin da suke nufi wai wannan ilimin ba a littafi yake ba. Su za su kalli littafin naka ne ko magana ce wadda kai ka faɗa, magana ce kai da ka faɗa, amma su suna da wani ilimi a kai wanda kai da ka faɗe ta baka da ilimi a kanta. To dai malam yake cewa wa qila li ba'dihim inna al-khalqa kullahum tahta liwa'i Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. فقال تالله إن لوائي أعظم من لواء محمد صلى الله عليه وآله وسلم، لوائي من نور تحته الجان والإنس. وقيل لبعضهم إن الخلق كلهم تحت لواء محمد. Wani daga cikin irin waɗannan 'yan wahadatul wujud, waɗanda su kullum misalin su ko akan misalin Allah ne da annabawa, ma'ana kalmar tauhidi suke rugurguzawa. Kace ai halittu gaba ɗaya za su tsuguna ne a ƙarƙashin tuta Annabi Muhammad. Faƙala, sai ya ce tallahi, oh to wallahi ni na rantse da Allah, inna liwa'i a'zamu min liwa'i Muhammad, tuta ta ni ta fi ta Muhammadin girma sallallahu alaihi wa sallam. Liwa'i min nurin, ni tawa tutar ta haske ce. Kaga yana ishara ta annabi ba ta haske ba ce. Sannan ta hata huljan wal ins, a ƙarƙashin ta akwai aljanu da mutane gaba ɗaya. To sai malam ya ce wala shakka anna man idda'a annahu fi martabatil anbiya'i fadlan an yadda'iya annahu afdalu minhum fala shakka fi kufrihi. Babu shakka duk wanda ya da'awar cewa martaba su ɗaya da annabawa, matsayin shi ɗaya da annabawa, to ya kafirta, balle ma yayi da'awar cewa shi ya fi annabawa daraja. Wannan kan babu shakka game da kafircinsu. Wa minhum man za'ama annahu fi martabatil anbiya aw qariban minha. Daga cikin su akwai waɗanda ke riya cewa yana kusa da martaba ta, yana martaba shi ɗaya da annabawa, to kaga shi ma ya kafirta. Ko kuma ya ce yana kusa da ta annabawa. To kenan yanzu bi majmu'in abin da muke karantawa, waɗannan mutanen suna danganta kansu zuwa ga annabawa dangane da martaba nau'i uku. Akwai waɗanda ke cewa martaba su bata kai ta annabawa ba, amma tana kusa da ta annabawa. Akwai waɗanda suke cewa martaba su ɗaya da ta annabawa. Akwai waɗanda suke cewa martaba su ta fi ta annabawa. To duk wanda ya ce martaba shi daidai take da ta annabawa kafirta. Wanda ya ce ya fi annabawa martaba, to wannan famin babu aula, shi fi dacewa da a kafirta shi. Malam ya ce unzur, ka duba littafin Fusus al-Hikam Ibn Arabi daga shafi na 64 zuwa 135, da kuma Nawadirul Usul lil Hakim Tirmidhi. Al Hakim Tirmidhi ba Tirmidhi Tirmidhi da ka sani ba, Hakim Tirmidhi wannan wani sufi ne shi ma, daga shafi na 157 zuwa 158, da kuma An-Nur min kalimati Abi Taifur ضمن kitabi Shatahat Sufiya a cikin juz'i na 1 shafi na 111. Wanzur aidan, har wayo kuma ka duba Haqiqata Mazhab al-Ittihadiyyin li Shaykh al-Islam ضمن majmu'ati ar-Rasail al-Masail. An gane ar-Rasail wal Masail, ina fata an gane, asali haka yake sunan littafin. Ko an fahimta jama'a? Sai mun zo karatu na gaba don ba mu karkar waɗannan matsalolin ba, kamar ire-iren wasu littafan haka zan fito muku da su. Sa'annan sai kuma a Tambihul Gabi daga juz'i na 4 tukuna shafi na 63 zuwa 64. Sai kuma ya ce Tambihul Gabi ila Takfir Ibn Arabi lil Biqa'i, shine wannan da muka ji karatu a cikin shi. An fahimci wannan? Shafi na 219. An fahimta? Sai kuma at-Tasawuf li Ihsan Ilahi Zuhair, shafi na 188 zuwa 196. Shi kuma wannan littafin gashi nan, a Tasawuf na Ilahi ainihin Zuhair, Pakistani ne. Gashi ka karanta wannan littafi, Almansha Almasadir, tasowar sufanci da kuma menene asalin madogarar da su sufaye suka ainihin dogara da shi. Dr. Sayyid Hussein Al-Afani, wani malami ne na sunna da ƙasar Masar, ya ainihin tsaya wa littafin takadimi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan jama'a na daga cikin kaɗan na magana dangane da waɗannan mutane waɗanda ainihin suke da wannan mummunar aƙida. Mako mai zuwa idan mun zo, insha Allahu ta'ala, za mu zo za mu yi magana akan wannan magana da malam ya ce wa man qala bi isqatil wasa'iti ala al-jumla faqad kafara. To a lokacin ne zan zo muku da littafin Al-Futuhatul Makkiyya, dan kuna rudewa, dan yau na san karatun ba zai zo kai ba, dan haka ban zo sai na zo da waɗannan Hikamul Fusus da kuma Hikamul Futuhat. Waɗannan littattafai ne waɗanda ainihin wato maganganu ne nashi na sufaye ya yi a ciki, dunkulallun maganganun. Wancan kuma a matsayin tafsiri ne ya yi. So ku kiyaye, akwai wani tafsirin ma nashi duk zuwa mako mai zuwa insha Allahu ta'ala zan tattara in zo da su a daidai lokacin da za a zo a yi wannan maganar. Da shi zai ce ya'ani bi zalika ba'd ghulati ahli tasawuf alladhina yaz'umuna annahum ya'khuduna 'anillahi bila wasita. To ka kiyaye, karatun da muka yi yanzu ba shine kuma za mu zo mu ba wancan makon. Wani fannin ne na kafirci kuma za mu kamo mu zo mu rugu-rugu da shi. Nan yau an yi magana ne akan hululiya, masu cewa Allah ne ke shiga cikinsu, da kuma masu cewa komai Allah ne. To akwai waɗannan arnan, su kuma cewa suke sufa ba maganan manzo ma, su direct contact ne, daga Allah suke karɓowa. Haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ta faɗa min cewa Allah ya ce. Kai, akwai aiki akan ahli sunna fa, saboda waɗannan maguzawan wallahi ahli sunna ne kawai za su sa greda su rugu-rugu da arna. Kuma billahi lazi duk ahli sunnan da ya ce an cika zafi ko, wallahi maƙiyin Allah ne shi ma. Waɗannan mutanen su baka ce suna da zafi ba. Sannan kuma kuna jin fatoyin malamai, manya-manyan malamai da suka gabata fa.